To fa, ta faru ta ƙare, yau aka kori Sanata Natasha daga cikin majalisa.
That the Senate do suspend Senator Natasha Akpoti-Uduaghan for 6 months for a total violation of the Senate Standing Rules 2023 as amended.
Kamar ka ji fa, an kori ko in ce an yi suspending din Sanata Natasha har na tsawon wata 6 saboda ta ɓalla dokokin majalisa. Nan shi ne sanda aka saka bodyguard suka raraka ta kamar yadda kuke gani. Amma kafin ta fita, ba za ku ji abin da ta ce.
This injustice will not be sustained. The pursuit for justice.
Sai aka kashe mic ɗin ta, kun gani, sai aka fitar da ita. Kun gani, aka sa bodyguard suka raraka ta. Wannan korata ta ko suspend ɗin ta aka yi na wata 6 fa ya ja ce ku je kamar yadda kuke gani. Su kansu a cikin sanatocin, domin wasu suna ganin da cewa bai kamata a ƙwace mata jami'an tsaro ba, wato securities ɗinta. A inda Akpabio ce tunda ba sanata bace a halin yanzu ba, ba abin da zai haɗa ta da wasu wai jami'an tsaro masu kwance securities. Ɗaya ɓangaren ko waye ya tsoma bakin shi babu ruwan shi in ba matar Bola Ahmed Tinubu, wato Madam Remi. Aina ta ce abin da sanatoci suka yi fa sun yi daidai, domin ya kamata a hukunta daman Natasha. Abin da ta fi ta kare dokokin Senate. Kun san me ya faru? Ai kwatsam sai ga bidiyon ta, ita ma ya fito tana bangabuzu a cikin majalisa lokacin tana Senate.
Distinguished Senator Tinubu.
Tana ce mata kuma tana hawan buge-buge, tana cewa ba ta yarda ba ita ma. Wasu mutane suna ganin cewa hukuncin da aka ɗauka akan Natasha an yi daidai, wasu suna ganin cewa hukuncin da aka mata fa ba a yi daidai ba. Masu ganin an yi daidai suna ganin da cewa fa wannan kawai sharrin ta ne irin na mata, domin daga kan musu abu za su ce ka neme su ko kai wani abu. Wasu suna ganin da cewa in dai bai neme ta ba ta ƙarya ba. To amma dai matsalar shine ba ta da shaida, kuma kusan duk wanda bai da shaida yana ruwa tsilli tsilli. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.